Sun gama sallah, shi ma sai ya kalli gabar ya ce, "Allah mi juuli, Allah mi juuli, Allah mi juuli, Allah mi juuli." Ya faɗa sau huɗu idan azahar ne, kawai sai ya kama harkansa. A'a, suna gani bai yi sallar azahar ba. Suka ce, "To ba mamaki ko yana da wani uzuri, bari mu duba zuwa la'asar." La'asar ma da ta yi suka yi sallah su kaɗai, shi ko ya zo kalli gabar, babu alwala, babu komai, "Allah mi juuli, Allah mi juuli," har sau huɗu. Wai, "Allah na yi sallah, Allah na yi sallah," har sau huɗu ya faɗa. Magariba ya faɗa sau uku, isha ya faɗa sau huɗu, asuba ya faɗa sau biyu. Yana yin abun adadin raka'o'i ne. Da gari ya waye sai suka kira shi suka ce masa, "Wurri." Ya zo ya zauna. Suka ce masa, "Wallahi wannan abin nan da kake yi, idan baka shiga musulunci ba, ka dawo kana sallah irin namu, kana mutuwa wuta Allah zai saka." Ya ce, "Hi?" Suka ce, "I." Ya ce, "To wallahi daga yau na bar Allah mi juuli ɗin ma." Haka ya faɗa, "Daga yau Allah mi juuli ɗin ma ba zan ƙara faɗa ba." I, kuma suka tashi, bai ba su hadiyan ko kobo ba, suka tafi. Ransa a ɓace, su ma ransu a ɓace. Sai koma gurin shehu. Suka ce, "Shehu, mu ko wani abu ya faru da mu cikin bulaguro, ba mu sani ba ko daidai ne ko kuskure ne." Shehu ce, "Mene ne?" Suka ba shi labari. Shehu ya ce, "Kun yi babban kuskure. Ai yanda kuka bar shi ɗin nan, gwanda yanda kuka same shi ɗin ya fi." Haka shehu ya faɗa. "Gwanda yanda kuka same shi ɗin ya fi yanda kuka bar shi." Da ba yana cewa Allah mi juuli ba, yana ayi halin da ya kama sunan Allah. Amma yanzu ba ya daina kama sunan Allah ma gaba ɗaya ba. Ya ce, "To ku koma, ku koma ku ba shi haƙuri, ku ce masa mun koma gurin malaminmu, mun gaya masa abin da ya faru tsakaninmu da kai, malaminmu sai ya ba mu laifi, ya turo mu mu baka haƙuri, ka gaya musu haka, ku gaya mar haka." Sai suka koma, suka yi sallama, suka gaisa, ce musu, "Kai, da muka koma, malaminmu ya ja kunninmu sosai, ya ce mun yi kuskure, ba haka ya kamata mu gaya maka ba." Ya ce, "Haba i kam mana, onon ɓen ɗum moodibbol pamarol daman." Eh, sai ko ɗin daman ƙananan malamai ne, a sai akwai babban ku. Daga nan sai hankali sai kwanta, ya ce in babban malami ne ba zai gaya mar haka ba. To sai suka ce masa, a shehu yana neman ka ziyarce shi. To takanas sai ya shirya, ya je ziyara gurin shehu. Suka ce mai, "Shehu, yau Allah mi juuli ya zo." An gane ko? Sai aka buɗa masa, ya shigo gaban shehu. To sai shehu ke ce masa, "Abin da kake yi ɗin ma daidai ne, amma ka ƙara da namu ɗin, ai ƙaruwa ba ta yawa. Ka ƙara da namu ɗin, mu ma namu ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi." Shehu ya ba shi kalmar shahada da yanda ake, ya nuna mar cika cikin musulunci da na imani, yanda ake wanka, tsarki, alwala, ya koya mara sallah. Ya daɗe a gurin shehu. Daga ba ce, "Oh, a sai malamin mafa gaskiyarsu. Kawai dai ba su iya uslubin da ake kiran mutum zuwa daidai ba." To Allah ta'ala ya aiki annabi Musa fa da annabi Haruna, manya-manyan annabawa, ya aike su zuwa walakinna la ilaha illallah. Wallahi ya Musa, da za a ɗaura sammai bakwai da nauyinsu, da ƙasai bakwai da nauyinsu a gefen mizani, a ɗaura kalmar la ilaha illallah a gefe, wallahi nauyin la ilaha illallah da zai rinjayi nauyin sammai bakwai da ƙasai bakwai gaba ɗaya. Ba don annabi Muhammadu ba, sallallahu alaihi wasallam, ina muka san la ilaha illallah? La ilaha illallah ɗin nan, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da yafi cikin abin da na faɗa da abin da annabawan da suka gabace ni suka faɗa shine la ilaha illallah. Allah ta'ala ce ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Kalmomi masu daɗi, masu tsarki su ne la ilaha illallah, suna hawa su da kansu zuwa inda Allah zai karɓe su. Amma aiki mai kyau kuma sai Allah ya ɗaga shi. Aiki mai kyau fa baya hawa zuwa sama shi da kansa, sai an ɗaga shi.
Amma la ilaha illallah tana hawa ita kaɗai ba tare da an ɗaga ta ba. Kuma la ilaha illallah ba ta jiran a buɗe mata ƙofan sama, kasa sama take yi, ta zarce sai ta je al'arshi. Ba ta barin ɗawafi a jikin al'arshi sai Allah ta'ala ya yafe wanda ya faɗe ta. Za ka duk waɗannan alherai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana su, ba don shi ba da ba mu da musulunci, ba don shi ba da ba mu da alƙur'ani sallallahu alaihi wasallama, ba don shi ba da ba mu san halal ba, ba mu san haram ba. Ba don Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, da ba za ka ce wani ƙanwar babana ba ne ko wani ƙanwar iyata ba ne, da babu kawu, babu kumbo, babu babba, duk wanda ka samu aura za ka yi. Annabi Muhammadu ne kawar da wannan. Mutanen jahiliya da ba su samu wannan ba, yanda ka san taure, taure bai san kumbonsa ba, taure bai san goggonsa ba, kowa matarsa ne. Allah ya kiyaye mu. To da babu Annabi Muhammad da bai zo ba, ko kuma da ba mu zo a cikin zamaninsa ba, da za mu kasance wannan matsayi ba. Da wannan matsayi ya yi kyau.